Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da safiya da kuma arzikin kasancewa tare da mu a ranar yau Laraba 15 ga watan 11 na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku cewa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ƙalubalanci salon mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya shekara 8 a kan mulki. Tsohon shugaban NLC Adam Oshiomhole ya ƙalubalanci ƙungiyar, inda ya ce ta mai da kanta ƙungiyar siyasa yanzu ba tana wakiltar mutane ba ne, yayin da wata amarya a Adamawa ta fusata ta cinna gidan mijinta wuta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma ya fidda sanarwar cewa ya janye dukkanin wasu 'yan sanda masu tsaron manyan mutane. A cikin labaran za ku cewa jam'iyyar PDP ta ƙara naɗa sabon sakataranta. A cikin labaran za ku ƙara jin cewa Abdulmumin Jibrin Kofa ya alƙawarin taimakawa Fatima Shu'aibu wanda take da ciwon kansa. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe daga ni naku Ismail M. Jafar. Muhammadu Khalifa Sanusi, tsohon sarkin Kano, ya soki shekaru 8 da mulkin Muhammadu Buhari a Najeriya. Kuɗin da gwamnatin tarayyan ta karɓa a matsayin bashi ko kuma ce aro daga babban bankin ya doshi naira tiriliyan 23.7. Masana tattalin arziki irin su Sunusi sun soki hanyar da aka bi wajen karɓar kuɗin, inda suke bayyana cewa wannan shine ya jawo naƙasu a wannan ƙasa, yayin da mutane da dama suka samu mahandama suke karɓan kuɗi babu gaira babu dalili, inda ya ce ana buga takardun kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai yi aiki da lura ba, yayin da Muhammadu Sanusi yake bayyanawa a manema labarai ya ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kamata ya yi bincike kan yadda ake buga kuɗi a Najeriya, yayin da kuma bai yi bincike ba har ya sauka. Sun zuba ido suna ganin cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya kafin ya sauka zai gudanar da bincike da kuma duba lamarin yadda kasafin kuɗin Najeriya ke tafiya, amma kwatsam sai suka tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi shiru, ya yi kunnen uwar shegu har ya sauka, inda Muhammadu Sanusi ya bayyana cewa an buga kuɗi ne ba bisa ƙa'ida ba, yayin da kuma ake karɓar rantan kuɗi a gwamnatin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce kuɗin ƙasar ne ake ƙara ranta wa ƙasar cikin rahin sani, inda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kuma bai yi tambaya ko kuma tuntuɓar mutanen da suke aikata wannan almundahana ba, ya yi kurum ya yi shiru da bakinsa. Wata amarya a Adamawa ta biye wa son zuciyarta ta aikata aikin da na sani. Amarya mai shekaru 20 ta cinna wa gidan mijinta wuta saboda ya ƙi ba da takardar saki. 'Yan sanda sun carab da ita yayin da suka gurfanar da ita a gaban kotu. Amaryan dai ta yi la'akari ne da yadda ta zargi mijinta da ƙoƙarin ƙara mata kishiya, ta ce ya bata takardanta, inda kuma mijin ya yi burus, yayin da kuma ita amaryan ta babbake gidan mijin nata, wanda mutane suke hasashen cewa gidan mijin zai iya kai kimanin naira miliyan 20, yayin da amaryan kuma yanzu 'yan sanda suka kama ta suna ƙoƙarin bincike domin gano gaskiyar al'amarin. 'Yan Kwankwasiyya sun samu ƙwarin gwiwa da suka dawo da dukkanin kujerun 'yan majalisar tarayyarsu a kotu. Gwamnonin Kano, Nasarawa, Filato suna fuskantar barazanar shari'a bayan sun lashe zaɓen da aka yi. 'Yan Gawuna is coming sun koma Gawuna Hasarab, suna ta sa ran kotu za ta damƙa wa Gawuna zaɓenta, inda kuma masana ke ganin cewa idan aka damƙa wa Gawuna wannan zaɓen gwamnan jihar Kano, suna za a kawo hatsaniya da kuma tashin hankali a cikin garin Kano, inda masana suka ce ba a taɓa gudanar da zaɓen gaskiya ba a faɗin Najeriya irin na Kano da Maiduguri, yayin da suka ce talakawa sun fito ka'in da na'in sun kaɗa ƙuri'ansu inda suka zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, yayin da kuma kotu ta ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen a zaman su na baya da aka gabatar a tribunal, inda kuma gwamna Abba Gida Gida ya ƙara ɗaukaka ƙara. Ana sa ran dai nan ba da daɗewa ba kotu za ta aiwatar da hukuncinta, inda ta gama karɓan ƙorafe-ƙorafen da Abba Gida Gida ya shigar mata a gabanta. Yanzu dai kotu ake jira domin ta sanar da wanda ya nasara a zaɓen.
Ko da baka da labari, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a janye dukkanin 'yan sanda da ke tsaron manyan mutane. Shugaban ƙasar Najeriya ya yi hakan ne domin 'yan sanda su koma bakin aikinsu na tsaron cikin gida da kuma tsaron rayukan al'umma, inda ya ce manyan mutane da dama idan suka ga ana tafiya da su ko kuma ana tsaron su, ko da a ce ba su da gaskiya, za su yi amfani da wannan dama domin cin zarafin mutane ko kuma cin mutuncin al'umma. Yayin da kuma ya ce idan mutum yana da gaskiya ko ba security zai iya tafiya ko ina. Akasin haka, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarni manyan mutanen sai dai su dinga ɗaukan ma'aikatan wucin gadi masu zaman kansu, amma ya ce 'yan sanda sun daina tsaron su daga ranar da ya sa, kuma aiki zai fara nan ba da jimawa ba. Adam Oshiomhole ya caccaki ƙungiyar NLC kan mayar da kanta ta siyasa a Najeriya ne a faɗin Najeriya. Adam Oshiomhole ya yi martani ne kan yajin aikin. Adams ya ce ƙungiyar ta bar matsayin da take ko kuma ta bar turban da ya dace a bi, inda ya ce ƙungiyar yanzu ta koma na siyasa, bai kamata ta shiga yajin aiki ba bisa ga yadda ƙasar take ciki a wannan lokaci. Ya ce ya kamata ta tuntuɓi mutane ko kuma ta yi shawara da sauran ƙungiyoyi kafin ta faɗa wannan yajin aikin. Ya ce mutanen Najeriya da dama na cikin wani hali, halin ni'yasu ko kuma halin a taimake su, amma bai kamata ƙungiyar ba ta shiga yajin aiki a cikin wannan yanayin. Ya kamata ta zauna da gwamnati ne domin su fuskanci juna. Abdulhamid Jibrin Kofa ya yi alkawarin taimakawa Fatima Shu'aibu wanda take da laruran ciwon daji. Yarinyar mai shekaru 5 a duniya tana fama da cutar daji a fuskarta. Ɗan majalisar ya shirya kai ta kowane asibiti da ke faɗin duniya, inda ya ce in duk aikin da za a mata insha Allahu ba zai gagare shi ba. Abdulhamid Jibrin da ya bayyana cewa zai taimaki Fatima sannan kuma ya bata magani dare yadda ya dace kuma a samu mata lafiya domin ceton ran yarinyar, inda ya ce ya kamata a taimaki yarinyar domin tana buƙatar taimakon al'umma. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara faɗin cewa mutane su kwantar da hankalinsu, kuma insha Allahu yana sane da irin halin da mutanen Najeriya ke ciki, kuma dukkan wannan tafiye-tafiye da yake yi yana yi ne domin 'yan Najeriya, ganin cewa ya samo musu zaman lafiya da kuma ƙuduri mai amfani, inda ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar Najeriya za ta fara fita daga cikin wannan matsaltsalu da ake fama da ita, kama daga harkar noma, kiwo, matsalan 'yan ta'adda, 'yan bindiga masu satan mutane da ma sauransu, inda ya bayyana cewa 'yan Najeriya mutane ne jajirtattu kuma wanda suka san ya kamata. Fasinjojin jirgi sun yi hatsari yayin da wani jirgin sama ya gamu da hatsari a Rivers. Jirgin dai ya kauce wa hanyarsa ne a filin jirgin sama na Port Harcourt, sai dai ma'aikatan jirgin kowanne yana cikin ƙoshin lafiya. Matawalle ya kashe harkar ilimi har kwano. Dauda Lawal ya nuna damuwa kan yadda tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya durƙusar da harkar ilimi, inda ya ce harkar ilimi kwata-kwata ba shi da tasiri a cikin jihar Zamfara. Ya ce ya kamata yanzu nan zai mai da hankalinsa ne 100% wajen ganin cewa harkar ilimi ya dawo a cikin jihar Zamfara, lungu da kuma saƙo. Matasan Najeriya sun yaba wa Bello Matawalle kan inganta tsaro, yayin da suke cewa a ci gaba da gashi. Matasan Najeriya sun yabi Bello Matawalle kan inganta tsaro, yayin da suke cewa tsaro ya fara samuwa, sai dai wasu kawai na tambaya, inda suka ce su ne matasan Najeriya, wani matasan ne suka yabi tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, domin suka ce wannan ba da bakin yawun matasa aka yi wannan magana ba. Gwamna Dauda Lawal ya nuna damuwar shi kan taɓarɓarewar harkar ilimi a Zamfara a ƙoƙarin ceto jihar daga durƙushewa. 'Yan bindiga sun ƙona gonakai a Kwantagora, jihar Neja, tare da ajiye musu wasiƙa. Kazalika sun sanya wa manoman harajin naira miliyan 30. Sun ce idan ba su biya ba, ba za su girbi amfanin gonarsu ba, inda suka bayyana cewa idan ba su haɗa musu naira miliyan 30 ba, babu wanda ya isa ya je cikin gonarsa ya girbi amfanin, yayin da kuma suka ƙara barazanar kai musu mummunan hari. Babban bankin Najeriya CBN ya ayyana cewa babu ranar daina amfani da tsofaffin kuɗi a faɗin ƙasar. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa wannan raɗe-raɗi da ake yi ƙarya ne, yayin da ake bayyana cewa za a daina karɓar tsofin kuɗi a Najeriya, inda ya ce za a ci gaba da amfani da tsofin kuɗin har illa masha Allah.
Sanarwar Babban Bankin Najeriya na CBN ya bayyana matsayin takardun kuɗin da aka canza kafin zaɓen shekara ta 2023. Sanarwar CBN ta ce mutane sun sha wahalar canjin kuɗin, don haka tsofaffin nairori za su ci gaba da amfani har gobe. Sannan kuma suka ce babu ranar daina amfani da shi, ko bayan ƙarshen Disamban shekarar nan za a yi amfani da tsofan da a yi amfani da ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 da aka nemi a maye gurbin su da sababbi. Mutane sama da 1,000 sun gudanar da zanga-zanga a Kotun Ƙolin Najeriya. Sun yi hakan ne domin nuna adawa da hukuncin da tsige dukkanin 'yan majalisar PDP daga jihar Filato. Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerar.